Da shi a gaisa, sakin ake yi, ba na abu ne. Ya buɗe buɗe a ga me yake ciki, a ce Allah ya kiyaye in babu kayan laifi. Inda kayan laifi a tambaya wannan me akwai shaida akwai me, haka ake yi. Mu lokacin da muna ƙanana muna aikin ma haka ake aka nuna mana aiki.
Ranka daɗe, yana da tambaya.
Me tambayar taka?
To ranka daɗe, gaskiya ɗan scout ɗin nan da yake ba da hannu ya kamata a ja masa kunne.
Eh, ya bar shi ma yunwa ta ishe shi.
Haka ne ranka.
Eh.
Yes sir.
Wata ya to akwai mai wata tambayar?
Ta ina tambaya sai dai.
Me tambayar taka? Dan ho.
Yes sir.
Eh.
Na ce ranka daɗe, na da ina aikin nan.
Eh.
Kuma ni har yanzu ban ga komai a jikina ba, na ce shi zan samu ƙarin girma na.
Eh, ai kai ne abin da ya sa muna tura ka interview. Idan an tura ka interview sai ce kai a bari ba sai an ƙara ma girma ba. Ka kusan yin ritaya.
Yalla bai, saboda tsayin nasa.
Eh, saboda ba ka da tsayi. Ka gani?
Zai kare a kurtu zai kare.
Eh, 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 shi kenan.
Saboda tun da yake fita aiki bai taɓa kamo dogon mutum guda ɗaya ba sai gajejeru.
Sai in kamo dogo in sha mari, haka suke fa.
Gaskiya ne ya so.
Ka sha mari ba, are you not an officer?
I'm sorry sir.
Kai ba officer ba ne?
Yes sir, officer ne ni.
You are stupid.
Ikon Allah.
Say thank you.
Thank you. Kai amma thank you.
Yanzu dai ranka daɗe, magana ake a kan sace-sace ya yi yawa ko?
Eh, ya yi yawa.
To ya za a dinga kawo mana magana ƙarin mukami?
Sai zauna ka ne lalace a
Akwai kowa yana son ci gaba, dole ne magana ci gabansa.
Yes sir.
Me laifi an ci gaba da kamo masu laifi.
Me yasa kake mu wannan magana?
Sorry sir, you don't have me.
Shi kenan ni ga abin da ya ce.
Eh, sorry sir.
Hydration!
Ya
Ya zo.
An ga sha.
Wannan mutumin mugu ne. Sai ka kamo dogaye duk aikin da nake yi. In kamo dogo
Kai, ya zo ya ɗan iska ne.
haka abu ake abu.
Ka san wato bature shuri ne.
Na taɓa kama magana dogo. Eh.
Wallahi ina ga ina jike so ya kalla ya kero keke. Saboda kamar duk ya zo gaba ɗaya kamar keke ne da yi.
Come on.
Ka san wato ina
Hey,
ta.
Wanda irin wannan yana da kyau a ofis. Wanda da Allah ya sa oga ne ya ji, da na ce masa kun mun faɗi wannan magana ba zai yarda ba, da kunnen sa ya ji.
A ya zo.
An ga sha.
Ka tafi da zuwa a kamo ɗan azumin baba da Nasiru Ƙato a tube da rarrafe.
An gama ranka dai.
Ba da ko ba da rafi ba ko da Abuja ne wallahi zan kamo shi.
Kai, kai, me za ka yi kamo?
Yadda. Eh?
Kai za ka yi kamo Nasiru, ka san da Nasiru yake?
Shi wannan shi ya zama da wahala.
Ka je ka zo da ramammen ɗan uwanka.
Ranka daɗe. Ranka daɗe.
Yasa.
Ranka daɗe, akwai magana fa nan fa.
Eh, me magana?
Ka ce mu yi aiki tsakaninmu da Allah.
Eh.
Ba mu yi aiki na biribiri ba.
Eh.
Waɗannan mutane me suka yi?
Bai sai sa ka ka.
Yes sir.
A ji a zo da su.
Maryam,
Na'am.
a gaskiya ina bala'in sha'awar irin wannan yanayin mai kama da ketowar alfijir.
Ko? Ai an ce shine yanayin gidan aljanna.
Maryam kenan. Wani dan Allah dan Annabi Maryam, me yasa hasken sararin samaniya baya ɓoye farin belbela ne?
Ko? Amir, amma ko idan haka ta faru, kamata a ce sigari ya ɓoye zakinsa.
Allah sarki. To ai baki san wani abu ba. Ai wannan abin da ke faɗa ko zai yi wahala wai ai sata a lahira sannan kuma a dawo duniya a ce za a sayar.
To Amir tsaya, rufe wannan zancen ka joni. Idan fari ya yi da fari kuwa yaya za a yi?
A'a, ke ma dai zoliya kike. To ai idan fari ya haɗu da fari ba wani abu za a gani ba, kuma in ce ba wani abu ne zai faru ba face sai a samu farilla.
Amma Amir da abin dariya kake. Allah dai ya ba mu tare.
Wallahi ba abin dariya ba ne. Amin. Gaskiya ne wannan yanayin yana bala'in burge ni.
Matso a bayarin yani nake da batun aure. Karki nuna halin mata, gunki duk na kajewa ta, kin ga kin mamaye zuciyata zaki ce da batun aure.
Kai kwa ga ka da ja baya, ba wuya a ga kakaraya, in ana wasan soyayya sai ka nuna batun share.
A'a dole na ja baya, ba a wasa da soyayya, ni a so ba na yin sanya so nake na gaban aure.
Na wuce ka a soyayya, zuciyata tana cigiya, yaushe ne zan zo a amarya ni da kai a gamin aure.
Ya ki zo a bar ƙauna ta ni nake da batun aure. Ran da kin zama matata, ni a ran nan na huta, kin zama kin zama kin zama, kin zama ɗauko riga, kin zama ɗauko wando, kin zama gyara fulan nan, kin zama bani mayafi, bani ruwan korawa, kin zama wanke tukwane.
A, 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 a.
Babu ni ba ƙara wahalta kin zamo baiwar aure.
Ran da duk ka zamo ango, duk wata ka siyo rago, ka zama, ka zama, ka zama, ka zama bawan mata, ba ni zanin ɗaurawa, i maza ɗauki niƙan nan, babu icen ƙonawa, na gaji kaza zanci, ran Asabar ƙwai zanci.
Ah, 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 ah.
In dare yayi na ce tafi shago ni fa sai na rufo ƙyaure.
Ke ko ba ki da ganewa, zolayar ba ki ƙyalewa.
Ni raha ce nake nuna wa da cikin begen aure. Ba kamar ka cikin raina, ya kai ya kan dubina.
Ya abar duba a idona ya kiya ki mu sha baure. Nake da batun aure.
Ya saurayi, matso ɗan yaro ko kana da batun aure.
Na matso a bayarin yani nake da batun aure.
To maka da ti din.
Ai na makara ma, na makara.
Kace za ka sha ti kuma na kawo maka abubuwan ka fito za ka tafi.
Na makara. Na makara.
Wani irin makara ne wanda ba za ka karya ba in DPO?
Za mu fita fatiran ne.
Ba wani irin patrol ne eh? Yau wajen wata 9 kullum ka fita ka banni gidan nan eh? Daga ni sai Amir, wani irin patrol ne, wani DPO ne yake zuwa patrol da kai?
Abu ya lalace, sace-sace sun yawa.
Ƙanina ne.
Dole mu tashi.
Ni dai gaskiya na gaji da satan nan. Yau ɓara nan wata nawa a yi satan nan can, gobe ka ji satan nan can, jibi. To ni abin da za a yi, na lashi takwabi insha Allahu in an yi duniya dan Muhammadu manzon Allah, tunda sai zamanin da mai gida na ke DPO sace sacen nan ya yawa, sai ko na taimaka an gano ɓarawan nan in Allah ya yarda.
Ba kin yi ba da kika wannan maganar.
Ha?
Kin san mu ma'aikata.
Eh, haba mai gida, abin ya yi yawa.
Kin san so duk sharinka, duk iya kwale-kwalenka, duk kwanarka, sai ka gama sai ka gama tsaye a can can.
Yanzu kin gama magana, kin ga kin kama kanki.
Eh?
A gida kike, ba kya fita, bai san abin da yake waje ba, amma ke ce mai fita ki kamo ɓarawo. Saboda haka abin nan mu gyara shi tun daga yanzu. Idan da haɗin bakin ki ko kuma da sanin ki ko kuma kin san wanda yake yi, to ki tun wula kifi.
Me? Me kake nufi na kama kaina?
Yawwa, kin ce za ki kamo ɓarawo. Ke mamaki.
Na ce sai na yi iya ƙoƙari.
Ni da na yi karatun na je na laƙanci abun. A'a, ni ba zan iya kamo shi ba sai ke.
Dan na ce zan taimaka?
Saboda haka zan maganin ki.
To kai maganin nawa.
Idan tun wuri mai wato kana hanci, idan da haɗin bakin ki ko da sanin ki ko ki san wanda yake yi, to a daina.
Ni ce barauniya? To da Allah kai maganin nawa.
To,
Aikin ɗan sandan za a yi daga nan cikin gidan? Iye?
to, tab, ki ci gaba.
To ni ce barauniya, a yi kuli-kulin kubura da ni.
Anti, dan Allah ke ki haƙuri. Yalla bai.
Rabu da shi kawai Amir, ka rabu da shi.
Wannan ya ta in dai kin sake nana ta wannan maganar zan caje ki.
Rabu da yayan nan na.
Ba tana cikin gida, ita kuma mai ta sani akan wannan abu.
Ka caje ni.
Allah ya kiyaye.
Kawai shi yana yin abu ana zagin sa, shi fa ba yi fama ma fa da tunani Amir.
Gaskiya dai.
Za kullun zagin sa ake, ɓarawon nan an kasa gano shi. Daga zangar na ce ni ma zan yi, watakila bai san ko sallah nake niyya in yi addu'a ba.
Eh. A. Ha. Ban tan uban nan kai. Wayo Allah, amma za a yi ta. Wato ni na bi sawu an ina ganin hannu yayi sata kenan. Ashe a ce ni kuma ni za a zo a ɗauki kayana. A yan ɗau bala'i. Uban da dai ɗau wannan kayan to ya ɗau bala'i. Mu mun gaji da wannan tsiya da ake mana. Haka ake yi? Dutse, dutse, kura za ku ba da shaida. You must give a shaida.
Dan Allah dan an ni da wa ma zan yi magana ne. Dan Allah dan Annabi wasa nake wallahi, kuɗin mai gida ne. Dan Allah dan Annabi wai wai.
Anti, na kake waje haka.
Kai!
Haba dan Allah.
Amma dai wallahi tallahi Amir ka ji kunya.
Na ci kunya me ya ki kunya dan Allah ba ma yafi.
Ka da Allah gafara da Allah. Kai wannan wasan a Allah ne zaka mun wannan wasan, haba dan Allah dan Annabi sai da na ji ciki na ce ku.
Wasa kamar ya.
Da Allah dan Annabi dan Allah ka bari. Haba.
Wai me faru anti?
Ban taba jin ruɗiyan ciki ba irin rana guda biyu wannan. Allah wallahi da na san kai ne duk wasan da kake mun ka daina, da Allah kawo. Kai ka san abin nan, ka san ga yanda yake ko?
Wai na kawo me?
Eh?
Me zan kawo? Ya aka kika fito waje haka?
Abin na nawa da Allah ba na son wasa, ba na son wasa Amir. Abin na duniya sai da su hatimin nasara.
Wallahi Allah ne ban san me yake nufi ba. Ko ki fito me ya faru?
Alwajudu.
Kamar ya alwajudu.
Hatimin nasara.
To ai ni ba aiki nake ba, karatu nake dan samu.
Da Allah ba zancen ba aiki kake ba ko saboda Allah in ba za ka bani ba to in yaya zan yi dan Allah dan Annabi in ajiye kuɗi a nan yanzu yanzu kuma ka ɗauka ka bani mana da Allah.
La ilaha illa. Kamar yaya kuɗi?
Kuɗi fa yanzu yanzu kuɗi a nan baka ɗauki kuɗi a nan ba?
Haba anti, gaskiya ba na son irin wannan. Gaskiya ni in sata za ki dora mun gaskiya sai in koma gida.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Dan nisan da ke tsakanin gida fa da makaranta ne fa yasa aka ce ban dawo wajen ki ba, saboda kuma ki dinga gani na fa ko hankalin ki zai kwanta ba, amma ko yanzu na zo ki dora mun sata kawai ni gaskiya ba zan yi ba.
To ni yanzu fi sabilillahi Amir kuɗi na ɗauko kuɗin yayanka fa.
Gaskiya wallahi Allah sai yanzu in ɗauko zakata in tafi. Gaskiya haba dan.
Kuɗin yayanka ya bani ajiya na ɗauko in gwada ɓarawa nan an ɗauke, ina juya ban ga kowa ba kawai da ji wani ƙara na ɗauka kuwa ina juya kawai ban ga kowa ba na ganka ka shigo ba zan tambaye ka ba ai ba sata.
Amma tun da muke da ke na taɓa miki sata wanda na taɓa ɗauko miki wanda ba in dai ba ke kika ban ba, gaskiya ba na son irin wannan. Na taɓa yin haka da ke wallahi sai in ɗauko zakata in tafi.
Ni dai cin fursuna na ya zo.
Gaskiya sai in ɗauko zakata in tafi.
A'a cin fursuna na ya zo.
Rage dinga ɗora min sata ko dan kin ko ina zuwa miki.
Kawai ni gaskiya ba na son irin wannan.
Cin fursuna na ya zo. Yanzu mai gida mai zan ce masa kuɗin mai gida ma bai ɓata ba. Kuɗin DPO bai ɓata ba, ya aka yi balle kuɗin DPO ya ɓata? Cin fursuna na ya zo. DPO, yanzu me zan ce masa akan kuɗin nan? Ni na gwada ɓarawo. Ɓarawo, baka san wasa ba ne, baka san wasa ba ne, ni ba 'yan sanda ba ce, ni ba wani hukuma ba ne. Kwaina ne na ne ya kayan da Allah bara. In wasa ne ka gane, ka gane, ka gane, ni ba kowan kowa ba ne, dillalin kashi. Gulma ne irin ta wata mata na. Yaya, yaya.
No. Kai. Yohanas?
Na'am. To kuma yaya sai ka zo nan ka kwanta, ka san kuma gobe ne Allah ya kai mu sadaka bakon mama, kashi ba a shirye-shiryen komai ba, har ƙarfe 5 ta yi.
Eh, ina sane ai. Ina sane domin da na so ne ki huta. Saboda na sanya ainihin a Nana mai waina ta ɗan yi mana waina saboda wacce za a kai gobe.
To yaya, shi kenan abin da za a yi.
A ai bayan wainar akwai yan kuɗi, sai ki kafin tafi insha Allah zan baki abin da zaki dan naki yan ciwo soye-soye nan gida da ɗan abin da zaki za har da kuɗin sadaka da zaki kai musu. Kin ga na su ma dan yi latti ba.
Eh, to kuma da ban zo ɗakin naka na tashi gaba, ka zo ka kwanta.
Eh, ya da zuwa ba dawa. To Allah ji kan baba.
Amin.
Allah ya gafarta mata.
Ba dan ma dai an yi aure.
Barira! Barira! Ɗauko tabarman da ya gagara. Ba za ki kawo min tabarman ba ne?
Wai mene da Allah ka dame ni da kiraye kiraye ne?
Wallahi in ki wasa zan yi detaining ɗinki.
Ban gane wallahi Yanzu saboda Allah da Annabi mai gida, abin da kuke a garin nan yana da kyau?
Ki shiga hankalinki.
Ga aikin da ya kamata ku je ku yi, saboda Allah da Annabi ba za ku ba, sai ka zo gida kana cicije mu, kana ce shan magani, kana babbata rai. Ba za ku je ku fidda ma jama'a hakkinsu ba saboda Allah da Annabi? Sai ka zo gida ni da ni za ka yi.
Hakkin wa yake hannunmu? Da dole sai mun fidda.
Hakkin jama'a.
Na me?
Hakkin jama'a.
Na me? Tambayan ki nake, na me?
Hakkin jama'a ba aikin ya kake ba.
Shut up!
Ni za ka mawa sharaf ɗin a gida barazana, sai a gida za ka, ba za ka je can waje ka je ka inda za ka fidda yancin mutane ba, sai ni za ka zo kana damuna a cikin gida.
To waye zai aiki zai laifi a nan garin ba mu kama shi ba? Da daddare mai patrol, da rana mai patrol, da asubahi mai patrol. Sunan mu matan patrol. Amma ki zo ki ce ba ma aiki.
Mutane nawa ne suke mugun aikin kun daure su? Yanzu wani irin sata ne ba a yi a garin nan? Me kuka aikata a kai?
Kuma ki ji ba ma aikin. Ko?
Wallahi ba kwa yi mai gida.
Kina sha'awan bayan kanta. Kina sha'awan bayan kanta. Allah, kina sha'awan bayan kanta.
Ba kwa yi. Sai ni za ka zo ka dama da fitina kana da zazzare min idanuwa.
Tarabo. Ni ne ba.
Kai din fa mai gida, ai gaskiya nake gaya maka, ba zan gaya maka gaskiya ba. In ban gaya maka gaskiya ba, waye zai gaya ma?
Tunda na ga rashin kunyan ke yawa, ni ba zan kai ki gidan iyayenki ba, wallahi zan haɗa ki da DPO. Sai DPO ya shiga tsakaninmu dole.
Mai gida, ni ba hana ka da DPO ba, kai ne za ka haɗa da DPO?
Dama kin saba ki kai shi ƙara. Kin saba ki kai mai ƙara ko? Ni ba zan kai ki wajen iyayenki ba wallahi sai da DPO ya shiga tsakiyar mu.
Ka je ka kai ni, ina nan cikin gidan nan ina zaune ina jiran ka. Ka je ka kai ni.
Ah.
Officer. Kada wahala ne wallahi. I'm sorry.
Ni kake ga a wannan? Ka yi hankali da kanka. Mind your business. Ni ba san ka ba, igiya biyu wasa ne.
Ni ina ke wani igiya ƙwaya biyun da ta ban kawo ɓarayin da ke garin nan ba.
Gabar da to ai. An kaka, idan kana shirmenka, ka san a inda zaka dinga yin shirmenka. Am I not your ni ba ofisan ka ba?
To kuma kai officer ne sai a hana ni dama ta neman shakata. Ko shi ke duk inda bisa riƙa bi na ana addaba ta. A office ka hura mu wuta, nan ma kuma za ka hura mu wuta.
A kaka kaka, yau zaka kwana a gaduro.
Haba Sabiri.
Za mu kulle ka, ni zaka dinga ga wannan? Kana ka ne? Wannan mukami ka san matsayin wannan mukami? Wannan mukami fa ba banza ba, ba ƙarya ba fa. Ina so in ga maka ka gane.
Kana da wannan mukamin ka kasa kama ɓarawo ko sai ni kaɗai ne na fi ko ƙurin
Aikin mu ba aikin mu ne mu kama barawo ba, tunda ku ga ku. We are officers, mu officers ne.
Amma da
Ko ku je ku kama barawo ku kawo office.
Da kai da ni duka ma'aikatan 'yan sanda ne.
Ma'aikatan 'yan sanda ne, amma kai ya kamata ka je ka kamo ɓarawo.
A kai ba za ka ba?
Ni ofisan ka dai.
In ni ne ke da wannan igiyar, ɓarawo bai isa gida ta gaba.
Gabar. Ye, malam, kai mana shiru.
Ofisa, ina ga maka ba.
Don't show me with your finger. Kawai kun sake kun bari ane ba aikin ku ne ai. Mu muna da igiya, mu za mu zauna a tebur ne. Ha? Za mu zauna mu karɓi case, amma ko aikin ku ne ku je ku kama ɓarawo.
Mu kawo ɓarawo, mu kawo office.
In kun kawo office, mu kuma mai treating. Me yasa ba za ku je ku kama ɓarawo ba?
Kai dan me ba za ka kawo ɓarawo ba? Ni kai ne mai shahada mai kullun bakin wake. Kai ba ka shiga ɓarayi ka kama zuwa. Sai ni kai dan ban da igiya zuwa gudu.
Hankaka, hankaka, don't shout to me. If you are shouting to me, in kana mini shouting, kana ƙoƙari ka lahanta uniform ɗinka ba. Kana ƙoƙari ka lahanta uniform ɗinka ba, hankaka.
Salamu alaikum. Na wuni.
Lafiya lau. Ina gajiya.
Ina can ai sai na ga ɗan aiki ne, to bara na to.
Ni ne na tura shi. To Amir, wasu tambayoyi ne da ni guda biyar na ajiye, kuma ina fatan za ka ansa kamar yadda ya kamata.
Allah ya sa na sani.
Na lura Amir ba wanda yake yawan zuwa gidan nan da safe da yamma da rana kamar kai.
Eh, haka.
To don haka sai nake so in san shin menene ma dalilin ka kai da yasa kake son Maryam?
Baba, ai abubuwan da suka sa nake son Maryam suna nan da dama.
To.
Abu na farko dai, gaskiya Maryam tana da kyau, kuma tana da murya, sannan kuma yarinya ce matashiya. Bayan haka kuma tana da farin idanu, sannan kuma ga gashi har baya. To ina ga wayannan su ne dalilan da suka sa nake son ta.
Oh. Haka ne. To, wannan su ne dalilan da yasa kake son ta. To Amir, duk waɗannan abubuwa da ka zana na siffofi a jikinta, a bisa wasu dalilai na matsalolin rayuwa suna iya samun tangarɗa. Kamar idon nan da ka faɗa zai iya samun matsala. Gashin nan ma da ka faɗa zai iya zubewa ko ya samu matsala. Haka muryar nan tata da ka faɗa, ballantana kyau da kace da yarinta, dama su ana girma ne suna daɗa lalacewa. To Amir, idan duk waɗannan abubuwa suka samu matsala kuma ya za ka yi kenan, tunda don su dama kake santa? To, a ƙyale ma wannan. Shin Amir, kai a jikinka ba ka jin kaman kai shashasha ne?
Ban taɓa jin haka.
Ajiba. To yanzu ka tashi yin aure? Kuma in ka tashin, da me za ka ci da ita, ka shayar da ita da sauran buƙatun da ka san miji ya wa mata, tunda ba ka da sana'a?
Baba, ai wannan mai sauƙi ne. Mijin yata ai DPO ne.
Oh, ga shashasha. Amir, ka san ma'anar sunan naka aiko? To, ma'anar Amir dai sarki kenan. To, amma daga bayanan da ka yi, ina zaton dai kai duk yadda aka yi sarkin mahaukata ne kai. Domin in ba sarkin mahaukata ba, to ka gaya min ka ce, to yanzu dai ka gama karatu tukuna?
A'a, ban gama ba.
To ina baka shawara ka koma makaranta ai magana aure, amma ba wai mijin yarka DPO ba. Wannan shine ƙarshen hauka, don haka ina jin aka samu Amir nan. Sarkin mahaukata ne duk yadda aka yi. A je a gama karatu.
Na gode. Ni zan koma.
Yawwa. Taɓa ganin shashasha irin wannan.
Ina a nan kika sa kuɗin nan ne?
Kuɗi?
Kuɗin da na baki ki ajiye min. Na ofis ne. Ki san na ofis ne. Ta Allah ba ni su.
Ai,
Da komin da Allah.
Zan ɗauko maka dan baka ji bane.
Yawwa. Ba ni ba ki bani mana dan dafe kai min magana da zaki mun.
Ka san yadda abubuwan suke, da za ka bari dai sai zuwa mangariba haka. Ni da
Ki kika mun ce.
Salamu alaikum. Aiki ga mai Alaikum.
Amma alaikum. Ki je ki kawo min kuɗi na nace ina suke na a.
Gida ba abun faɗa ba ne.
To kawo min mana.
Kuɗi ne da na tashi shine ka san kwanaki na ɗan maka maganan problem ɗin da yake ɗan addaban mutane. Shine to so ni kuma na ɗan yi tunani a irin namu tunanin na mata, sai na ɗauki kuɗin na fita waje na ɗan ɗana tarko. Shine na ce ko zan Allah zai taimaka ya sa ni in kama ɓarawon nan ka samu wani suna. To mai gida, saboda in sama maka wani suna, ina ɗan juya baya na ɗara tarko kawai. Ni ma ni ƙaran da na ji baka ji yadda na jijjiga ba a gurin abubuwan da na yi, sai dai Allah ne ya bar wa kansa sani a ce babu.
In mi shiru, in mi shiru, munafuka banza, munafukar wofi. Don an sace. Wacce ka saka ce je sa ki da kuɗin ki kafi.
Waje na je dan gwada ɓarawo wai ko Allah.
Amma wallahi kin mun rai mutunci. Yanzu to ɓarawo aka daman a lafiyar kura balle kai hauka.
Ai gwadawa na je.
Ana koya ma ana ɗauka balle kana an fito da shi.
Gwadawa na je na
In mi shiru. Dan ba ke ki. Di mi shiru.
To di.
In mi shiru.
Di.
In mi shiru.
Di.
Zam zam mari.
Ciao. Di.
In mi shiru.
Bro.
Me? Kom, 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 kom. Me kace?
Na bro.
Tinaka.
I say bro.
Ni sunan ma kai tsaye ba DPO ba oga ba ranka ya daɗe ba yan labai.
Bro. Na ka san ai ina respecting ɗinka ko ka san ina maka
Tinaka. Preshan.
Eh bro.
Preshan.
You too pressure. Kai ma kai press. Sace sace ya zo ya yi yawa.
To ko ni nake sata nan ne? Ko ni nake sata nan ne?
Oga, mu gashi kana tura ma aiki muna yi, amma duk da haka mu ba fita muke ba. Abubuwa sun yawa a gari.
To dan ban ku in an tura ku aikin ba zuwa kuke ba.
I have somewhere to go. Ina da gurin zuwa, ni zan tafi.
Barawo me kai shi gidan mata?
Ni zan ina da gurin zuwa.
Ko kuma me kai cikin gari?
Ai wannan abu ne
Salamu alaikum.
Alaikum salam.
Allah gafarta malam.
Fadal.
Yawwa. Bismillah. Barkamu da Wani barkamu da yamma.
Barkan ku dai. Lafiya.
Ya kalau. Ya gari.
Lafiya lau.
Ya kuma kujiwa.
Lafiya gajiya. Lafiya kalau.
Lafiya lau.
Jama'a ina gajiya.
Ya kujiwa.
Alhamdulillah. Lafiya ji na gan ku gaba ɗaya.
A akaram akallahu. Mu nan dai da ka gamu wakilai ne na jama'a gari baki ɗaya. Aka wakilta mu mu zo domin mu same ka. Mu maka bayani kan sace-sacen da ya yawa a garin nan. Ba ka da ikon da za ko masallaci ka shiga kan ka fito an ɗauke takalminka.
Kwarai kwa, a masallaci ma an yi sata ke.
Ko yaya an rasa kuma waye ɓarawan nan. Kuma mun kai ƙara abin da ya kama an ba akuya niƙan gari shiru.
Wannan maganar sace-sace ita ta dame ni nima ba dare ba rana addu'a nake yi don san da muke wa annabin rahama.
Akar makalla. Sallallahu alaihi wasallam.
Allah ya toni asirin masu sace-sacen nan amma fahimci su waye.
Yawwa, na samu kan hanya. Yau dai ɓarawon nan, yau dai ɓarawon nan, ko ɓera ne shi dan batun uban nan yau zan kama shi. Ina jin dai nan ai. To ɓarawo. Dan iyayen ka ka ɓarawon ne kai ga nan to.
Yau Allah zai haɗa mu da kai. A nan dai. Wani daga aiki kiwon ko shine ɓaran. Kon ƙara kai. Amma
Kin ji wannan?
Allah, wai ɗauka ya gurin nan. Wai ɗauka ya? Wai zama irin wannan, wai ɗauka ya gurin nan? To billahi lazi ko ni bara wallahi ya shiga uku yau. Ko mutum bera da shi, ko mai shi wallahi ya shiga uku yau. Wai ɗauka ya gurin nan? In mutum wasa yake masa wallahi. Karfa gaban nan ba ne ya barawa mugu kawo ba fa zai kai labari ba. Na je fa baran nan ko? Wallahi dole ɗauka nan ya ɗauka mama. Kowa ya ci zama mugun kamun da hankali zai tashi. Sai na lalata hankali kowane barawon da ya ɗauka nan. Ne? Ni ai mun zata? Ni? Wallahi ka shiga uku, zan maka mahaukacin kamu, zan tada hankalin kowa yawa garin nan. Billahi sai kawo barawon nan.
Who is that?
Na me.
Yeah?
What?
Na me. Oga, oga e don come.
Ah? Sorry, sir.
Wa ka bari a ariyar ka? Eh?
Yallaɓai.
Yallaɓai ɗin me? Yaya ka bar ai na je office awa na nawa office?
Na zo zan ci ɗumame ne, yallaɓai.
Ɗumame ko? Ɗumame ko? Za a ga ɗumame. Wannan shancin banza ne wannan. Wuri biya ka tattale. Eh? Ah, ka kiyaye ni. Zan yi transfer da kai in mai da kai wani ƙauyen.
Kan akai ka ga za ka ci rogo.
Kai!
Sorry, sir.
Ah.
Ni dai daga gwara jingi.
Eh?
Daga gwara jingi.
Ibro.
Sir.
Ɗumaman nan da ka faɗa, za a ɗumama ka. Kana wasa da aikin ka fa. Wannan shi ne force kenan? Eh? Ibro!
Sir.
Za a ba shi 20, awa 12 za a samu shi a cell.
Okay, sorry.
Eh, a samu shi a cell.
Sorry, sir. Sorry, sir.
Okay, oga, sorry. Go.
Go, bye now.
Sorry, sir. Sorry, sir.
Sorry, oga. Sorry.
Hey. Nawa o. Ai, Alƙur'ani ba tsiyar tsiyata ba in bar aikin ba. Eh. Na double four. Kai. Na'am. Eh. To ai ka gani, ka gani. Ni abu ma ya haɗe mun wahala 10 da 20. An aisa muna cin abinci, an katse mu. Mun zo gida ba hutu, mun fita je wajen aikin nan ma ba da aikin da muke yi an sa mana ido, ba a ganin abin da muke yi. Me ina ake so mu sa kanmu? Ina ake so mu sa kanmu? In kuma mun ce za mu yi aikin, a ce mun matsa. In mun yi shiru, mun yi dagun, a ce a mu nan ma ba mu daidai ba. A gurin aiki an sa ma ido, yan gari sun sa ma ido.
To ni ina jin ma ritaya, wallahi ina jin ritaya. Kuma ga a'a ba albashi ma, ina albashin yake? Ina albashin yake? Kuma cin hanci in ma mun yi cin hanci ai gwamnati ta jawo. In haka ne ta rinka canke mana kuɗin mu akan kai. Ta rinka ba mu kuɗin mu da wuri. Shikenan yara ba za su yi ba. Mu da mun ba ma yi. Mu da mun ba mu yara ne. Ba ma yi. Ni wannan aikin ma na jin ritaya masa. Ka bar aikin maganin ka. Sorry hula, sorry hula, sorry hula, sorry, sorry hula, sorry.
Ban buce. Ya ki saki mana rashin mutunci? Eh? Da wanne za mu ci? Da wanne za mu ci? Da rashin mahaifiyar tamu? Ko kuma da bakin cikin ki da kike so ki janyo mana? Da rashin mahaifiyar tamu za mu ci? Ko da halin da za ki saka mahaifinmu?
Menene me haka ne menene?
Haba baba, yanzu yarinyar nan a ce ta rasa wanda za ta jajibo, wata jajibo ya aure ta, sai wani yaro nan dan gidan DPO wanda duk ya daure barayin garin nan gindi.
Ga ya haka ta. Maryam.
An baba.
Tsuguna. Maryam.
An baba.
Duk dai wannan rigimar ta kina son Amir ce ko?
Ina son sa baba.
Shikenan iya rigimar? To gaskiya baki laifi ba domin kina da damar yin haka.
Haba baba. Har yaushe aka yi ɗaran sai balata na aikon ɗin. Yaushe har Maryam ta isa da za a ɗauki ragama a miƙa mata a hannunta.
Ai ƙyale ta zaki. Bari ba shegiya ba ce da uwarta da ubanta. Ke Maryam, Amir kike so ko?
Na'am baba. Ina son sa.
To shikenan ki je ki so Amir ba ko. Shikenan wannan?
Eh, shi kenan baba.
To ba komai. Ki rabu da ita.
To ka shi kenan. Mu dai tun ainihin mu ba mu ci da ke cikin zalunci ba, ba mu kuma ci da ke cikin sata ba. To ki je ki ta cin kuɗin haram.
Maryam, je ki shiga shikenan an gama.
Ki je ki ci haram. In haram za ta ci.
Eh, je ki je ki. Shige.
Yau baka ci haram din ba ma ya Allah cika ba zan da ke ki a gaban baba ba. Ina? Amma baba ban ki magana ka ba. Baba wannan fa yaron fa an san abin da suke yi. Me zai sa a ɗauki yarinya a bata?
To ai yanzu abin da ya kamata a yanzu ba za mu iya sarrafa ta ba, amma idan goshinta ya daki bango sai ya dawo, sannan sai a daidaita.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam. Ah, Ibro, ranka da yanzu kake zaune?
Ye, barka dai. Ye,
Yalla, ina wani lafiya lau, ina gajiya, ya yara, ai madalla.
barka dai. Lafiya lau? Madalla. Lafiya kalau. Lafiya lau. Allah gafarta malam. Wato malam abubuwan ne duk sun haɗu sun cakuɗe mu.
Haka,
Sun dabaibaye mu sun na rasa yadda zan yi. Kuma ya ƙoƙari mu muna yin ƙoƙari. To amma ba za a gane ba.
haka,
Saboda duk wasu nauyi na dai a zauna lafiya ko kuma hankali ya kwanta dole mu aka zuba ido.
eh,
Mu ne da aiki. To ranka dai Allah gafarta malam.
yalla bai.
Gari ya cakuɗe. Ka gari nan banda sace-sace da tara hanya da ake yi ba abin da ba a yi.
Ranka yi tarinin bahin gaba.
Ye.
Ni al'amarin nan da na ji kun yi shiru musamman kai a gari, wallahi na ɗauka da ko wani haɗin baki ne da ku. Saboda abin ya fara bani tsoro akan harkar nan. Abin da ni da nake gani kenan.
To mu ranka daɗe mu da ka gani nan da ni da Alikwara da DPO Bala gaba ɗayan mu an gan mu mutum ko ina da gaskiya in ya gan mu sai ya sha jinin jikinsa.
A'a, ai ba na shakka ku.
Saboda an san yadda muke tababa da su. To Allah ya gabata malam. Mu duk a rayuwar mu ba ma son tashin hankali. Don ka kula tunda muka zo ina da yara. Ka san yara su suke tsokanowa ake mana surutu. Allah gafata malam yanzu abin da muke so a taimaka mana da addu'a. Ƙasa ta zauna lafiya, gari ya zauna lafiya, wayannan abubuwa su ragu. Mu kuma a tsaya mana da addu'a akan aikinmu.
To za a yi addu'a.
Eh, yawwa.
Allah ƙasa ta zauna lafiya a daina sace-sace kuma cikin aikin ku.
Na'am.
Ku ji shiru. Amma ni
Yawwa.
Lallai Maryam, gaskiya shi nake alƙawarin da naka har yanzu wannan zoben nana.
To ya zan yi Salisu? Wallahi ni ina matuƙar ƙaunar ka wallahi a cikin zuciyata, ni fa son ka nake, ba wanda nake ƙauna in ba kai ba.
Allah sarki.
Wallahi.
Gaskiya na ji daɗi.
Wani in tambaye ki ma. Wannan saƙon nan ku kin isar da shi maganar da muka da ke nace kika ce za ki faɗa musu umma?
Ba wani abu ba ne. Na dai bayani a gidanmu, amma dai an samu wata matsala. Jiya ne aka ce mijin yarka ya ba barayi dama suna sace-sace a gari.
Haba Maryam, gaskiya kin ban mamaki. DPO ne fa mijin yata, kuma sannan kice shi ya ɗore mu barayi gindi su yi sata. Kin taɓa ganin inda ɗan sanda ya yi sata? Gaskiya wannan zancen ƙarya ne kuma sharri ne da ƙage. Kin san Allah riga ya ɗaga mutum, dole sai an samu ɗan kushe da baƙin ciki da hassada da mana'isa domin su ga sun dakushe wannan mutumin, sun mulkice shi kwata-kwata ma ba a zancen shi. Wallahi Allah sharri ne da ƙage. In dan wannan ne wallahi kake damu, ki gaya musu umma su kwantar da hankalinsu, ba komai. Wallahi Allah sharri ne. Kuma ni ai ina son ki, shi ma kina so na.
Ina da wata magana da kai fa.